Sakacinka ba, to ba magana addaman. Araftun? To ina gani tambayoyin ku bari tukun mu kammala waɗannan. Muka zo inda hali sai ku sake jin abu da ke magana kan interfaith. Ai alƙawari ne. Yawwa, kalmar interfaith yau ai Turanci ne, kuma abu ne guda biyu suka haɗu. Ita kalmar Turanci tana da ɓangare kusan uku. Akwai abin da suke kira, kamar da Larabci mu ce mujarradi, shine root. Akwai kuma ainihin, wato ainihin majogalan farko, akwai mayafin ƙarshe. Majogalan farko suna kiransa prefix, prefix. Sai kuma kalma ta asali, sai majogalan ƙarshe suna kiransa mai suffix. Misali, idan ka ce ainihin faith, faith shine mai imani. To idan kana son ka ce mutum mai imani, sai ka ƙara ful, faithful. To kaga wani majogalar ƙarshe kenan, shi suke kira suffix, faithful. Idan kana son ka kore, ka ce ba mai imani ba ne, sai ka sa mayafin farko, ka sa un, unfaithful, mara imani. Ban gane ko kun gane ba. To shi na farkon nan shine kamar ka ce prefix. To nan idan ka ce inter, kalmar inter na nufin abu guda biyu da suke cin gashin kansu daban-daban, to su haɗu. Misali, idan ka ce jam'iyyun siyasa guda biyu, da jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, tattauna zaman lafiya tsakaninsu ana kiransa interparty dialogues, saboda kowace party tana cin gashin kanta. Ban gane ko kun gane ba. Amma in dai matsala ta cikin gida ne, ba a ce masa inter, sai dai ka ce intra. Kun gane? Misali, rigimar jam'iyya tasu, sai ka ce intra-party squabbles. Wai ita kanta musanta tukun filla-filla. Saboda haka interfaith, wato tattaunawa tsakanin addinai biyu. Wasu da suka ce kai, a daina cewa ma interfaith, sun ci gaba, a dinga ce interreligious dialogue. Tafiya ta tafiya suka ce kai, amma daina faɗi, a dinga ce me interbelief. Sabon zance wanda ke da currency, wanda ke trending, shine interpath. Suna nawa kafin aje ko'ina? Interfaith, interreligious, interbelief da kuma interpath. Mu je zuwa ne. Taro na farko da aka fara yi a birnin Chicago aka fara tun 1893. Daga 1993 zuwa yau shekara nawa ne? To daga 1893 shekara nawa kenan? 109 da aka fara taro na interfaith. Ƙungiyar da ta fara kuma manyan Yahudawan duniya ne da sauran masu ji da abin hannunsu, misali, ƙarƙashin wata inuwa mai suna wato Parliament of the World Religions, Barlamanu Adiyanul Alam, wato Majalisar Addinan Duniya. Su ne asalin interfaith, ba daga Musulmi ba ne. Mu a Musulunci muna da yadda muke kallon zama lafiya da duk mutumin da yake ba Musulmi ba, kuma wannan ya ishe mu, ba buƙatar baƙuwar magana ta zo mana. Sai dai idan ka samu abu mai cike da hikima sai ka ɗauka. To amma mu bi maganar daki-daki tunda muna cikin jawabin rufewa ne. Kun fahimce ni? Wannan shine ainihin ɗigon ɗan ba na farko mai suna Parliament of the World Religions. Sun sake yin wannan taron a 1993. A yanzu haka ma za su yi kwanan nan 2023 ɗin nan a dai Chicago din a watan August. To bari ku ji asalin manufarsu. Akwai abin da suke kira vision and mission.
Saboda komai ka yi shi da dalili da hujja. Daga cikin abin da za ka fahimci manufar samar da wannan haɗaka, kawai a zo a zauna lafiya. Suka ce ainihin mission mu, da Allah ku ji abin da suka faɗa. Suka ce, "Our vision, a world of peace, justice and sustainability." Abin da muke so kenan a samu a duniya. Musuluncinka aje shi in ka zo nan, kiristancinka aje shi. Ma'ana ba wai ba za ka yi ba ne, amma haɗaka ne don a samu zama lafiya, a daina yawan rigimu da kashe-kashe da sauransu. Kaga sai ka ce a zahiri abin da kamar kyau, sai dai lauje ne cikin naɗi, barandami ne ma cikin naɗi, ba lauje ba ne. To wannan shine vision ɗinsu, shine ainihin ru'ya, shine vision. Mission kuma risala. Duk ƙungiya kan ce ainihin ru'yatuna risalatuna, shine vision and mission. To kun ji asalin mission ɗin uwar duk wata interfaith a wannan zamani tun 1893 a Chicago. Duk wanda ke komaji nan ne ainihin uwar a Chicago. Kuma ka san dai ainihin birnin Chicago cibiyar Yahudancin duniya ce. Ni na je birnin. Idan ka wuce Indiana za ka keta Chicago, Illinois, sannan ka wuce ka je Milwaukee, a can yanki da suke ganin ita ce kamar cibiyar Fulani America. Na fata an gane ko? To da haka ga abin da suka ce vision ɗinsu, barka ji mission ɗinsu. Sai suka ce saƙonmu da muke su duniya ta fahimta ƙarƙashin wannan harka na interfaith ko inter wace wace ce, wasu ma suna kiransa ainihin intertrialogue, ba ma interfaith dialogue ba ne, a'a, intertrialogue. Zan yi bayanin ko me suke nufi. Bayan kun ji ru'ya ɗinsu, mai suke hange, to sai kuma mission ɗinsu, menene suke so su. Sai suka ce, shi ma da Turanci suka ce, "To cultivate harmony among the world's religious and spiritual communities." To cultivate harmony among the world's religious and spiritual communities. Samar da wato jituwa tsakanin addinan duniya da waɗanda suke da alaƙa da addini, duk a zama abu ɗaya, amince da bambanci, kara da jini, a zauna lafiya. To kaga sai ka ce eh, wannan abu ne kamar mai kyau a zahiri. Sai suka ci gaba da cewa, nan ne zaka ji matsala sosai cikin ƙarƙashin mai mission. Sai suka ce na biyu, to foster, da Allah ku ji, to foster their engagement with the world and its guiding institutions to address the critical issues of our time. Manufarmu, in ji shugabannin tafiyar, addinai su kankame wa tsarin da duniya take a yau. Ga turancin a rubuce ai, to foster their engagement. Me engagement? Musharaka ɗinsu, shigowansu cikin wannan harkar, to yayi ƙarfi amma bisa jagorancin duniya yadda take. Abin da ya ƙara fito da maganin, sai suka ce and its guiding institutions, hukumomin da ke tafiyar da duniya a yau, yadda suke kallon duniya a zama ɗaya ga sai ga abin da muke so. To haka muke so addinai a zo a tafi bisa wannan jagorancin duniya irin ta yau. To ba maganin ƙur'anin ka auren duniya ta yau, akwai inda masu ke cewa Allah babu shi, tunda akwai agnostics. Su agnostics su cewa suka yi, su sun kasa samun dalilin cewa ma Allah na nan, har yanzu ba su gano ba tukun. Agnostics kenan. Su kuma atheist cewa suka in yana nan ba ma yarda da shi ba, balantana babu shi. Su kuma humanist cewa suke yi su fa duk wani abin da zai taɓa jin daɗin ɗan adam to ba sa tare da shi. Sadaka ya nemi mace kamar bunsuru yadda yake so, kar ka taka masa burki. Ya sha giya ya kwankwada ya yi marisa, ba jin daɗi zai ba, kar ka ce masa Allah ya hana. Humanist kenan. To waɗannan ba su ne duniya ke jagoranta a yau, ko suke jagorantar duniya a yau. Akwai ƙungiyoyin da ake kira LGBT, L lesbians, Mata masu musaka, masu mai ake cewa maɗigo, a'udhu billah. G, gay, masu luwaɗi, a'udhu billah. B, bisexual. T, transsexual. Mutum zai iya zuwa a haɗa masa jinsin namiji da mace shi kaɗai. Ci gaban duniya, a dasa masa farji na mace, a'udhu billah, da namiji, bi ko sama da haka. To suna da yanci a yau, baka isa ka taɓa su ba. Suna da rana ta musamman da za su yi rally a New York ta America, kai ka isa ka taɓa su? To ba ita ce duniya ta yau. To abinda masu asalin samar da maganan ainihin interfaith ta farko da suka yi a can Chicago tun 89, gaban da suka ce, ka shiga ga abu nan da yake a fili, za ka iya karantawa inda kana da turancin da za ka gane. Araftum? Saboda haka suka ce kawai ƙarƙashin vision, ƙarƙashin risala, abinda suke buƙata kenan. To duk mai hankali in ya kalli wannan, to foster, ku sake je, their engagement, their din wannan so ake nufi addinai, ai addin su ne ka ce their, an gane, addinan a haɓaka wato ainihin cincirin ɗinsu, an gane ko, tare da yadda duniya take, duniyar da ke cewa a zamanin yau wato ya mace an takura mata, an zalunce ta a rabon gado, an zalunci ya mace a ce aure sama da kaza. Duk fa manufar kenan. To amma me ke kawo takunkumi a fahimtar su? Addini. To a zo a haɗu a ce duk ɗaya ne, amince da komai. Amma ba za a fara maka da farko ba, a fara tattauna saboda a zauna lafiya. Shine Sheikh Malami Sheikh Salul Fauzan al-Fauzan, daga cikin manyan malaman Saudiya a rai a yau, yace hiwarul adiya, tattaunawa, yaushe ne suka nuna mana ma adalci cikin a ƙasashen su? Sau nawa suka zudda jininmu? Sau nawa suka yi mana mulkin mallaka, suka ci mutuncinmu, suka ƙona, suka zagi annabinmu? A yanzu maganar malam kenan taƙaice. Da wahala ka shiga harka wani interfaith tare da manufar shine a zauna lafiya, a tattauna, a wayar da kan mutane, kaza kaza. Ai Qur'ani ya ce ta'alau ila kalimatin sawa. Za mu zo kan wannan. Ai so ake a kasa a yi maka waƙa cika tashi. An gane ko? An ce da kare ana biki a gidanku, ya ce me? In ga adalcin akar. Mu ga adalcin akar. Ku yi musulmi adalci a Kashmir. Kun yi musu a Bosnia Herzegovina? Kun yi musu a Libya? Kun yi musu a Iraq? Kun yi musu a ina? Kun yi a Syria? Sai yanzu kun yi a Philistine? Ba ku ke zana hoton annabi ku zagi annabinmu ba? Sallallahu alaihi wasallam. Har aka samu gwaraka tsakaninsu. Putin yana gaya ma Macron na Faransa, ya ce, "Ok, yanzu kai Macron kana fishi saboda an zana hoton Turai ta mutu." Sai ce, "Kamance ka zana hoton Annabi Muhammadu." Putin makafiri fa? Putin musulmi ne? Allah ya gwara kansu ne. Ya ce, "Kai Macron, yanzu kana fishi saboda an zana hoton Europe, ɓangaren da ka fito, ka ce an ci mutunci." Ba in ji Putin da Allah, Putin musulmi ne? Putin na ina kenan? Sai ce, "Ba ku ba ne ƙasarka aka zana hoton Annabi musulmi Muhammad, ka ce ‘yanci ne? Don me za ka yi kuka yanzu nan?" To su ne suka fito da wannan tunani, interfaith. A zauna, ai muka san me ake nufi da interfaith a musulunci, yaya ake yi. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا. 364، سورة آل عمران، آية 64. Allah ce, gaya ma ahli kitab, ku zo mu tattauna kan abin da shine asalinmu. Asalin addinin Annabi Musa tauhidi, Annabi Isa tauhidi, manzo Allah ma tauhidi. Ku zo zuwa ga wannan asalin. To ina yake wannan asalin yau? To wannan shine mu interfaith in ma akwai. Su zo mu zo mu ce to ga abin da kuke ci. Shi yasa irin abin da su Deedat ke yi, wannan ba interfaith irin naku ba ne. Wannan keke da keke ne ya bayyana gaskiya, shi yasa suka kishi ai. Abin da Zakir ke yi.
Kuma shi muke yi, muna da fastoci abokanai a Lagos, muna dialogue da su, kuma Allah ka nuna musu kasawansu, Allah ya yi biji-biji da su, ƙasa-ƙasa da su, da dalili da hujja. Ina nufin Allah kan yi musu haka a dalilin dalili. Wannan ba shine interfaith irin na zamani mai wannan manufa ba. To kun ji manufar kenan tun farkon fari. Abin sai ya ƙara bayyana a 1950s. To tafiya ta yi tafiya, sai suka ce to ai idan kuka ce interfaith, mu muna maganar addinan nan guda uku. Sai suka zo da sabon suna, wai ana kiran sunan mai the Abrahamic faith. Sabon sunan kenan, Abrahamic faith, wato addiyanar Ibrahimiyya. Wai addinan nan guda uku na Annabi Ibrahim, da Yahudawa, kaga Judaism kenan, da Kiristoci, Nasraniya kenan, da mu Musulunci, Islam, wanda wai suke kira Mohammedanism. Mu ba sunan mu kenan ba, sunan mu Musulmi. Ko ka iske ana kiran Kiristoci wai Masihiyun, kuskure ne. Duk malamin da ya ce Masihiyun ya saɓi Allah, tare da suna faɗa kuwa. Kirista su suka fara ƙirƙiro sunan Masihiyun. Ba inda Ƙur'ani kira su Masihiyun, sunansu Annasara. Mun tsaya kan wani. Amma ganin da yake Ƙur'ani ya ce Almasihu, sai suka ce to ai mu nashi ne, shi yasa ake kira mu Masihiyun, sun rabo da shi. Amma Annabi Isa ya yi baran-baran da su, bara'ata dhi'bi min dam Yusuf, yanda kyarkeci bai taɓa Annabi Yusuf ba. To sai suka gamu da matsala. Wani professor na history a ɗaya daga cikin jami'an America mai suna Noah Hughes ko Hughes, a rubutunsa sai ke cewa, ya sa masa suna wato ainihin Betrayal of History, an ci amanan tarihi. Yaya za ku kira addinan nan guda ku ce Abrahamic, Yahudanci addinin Annabi Ibrahim? Sai ce eh, dalili saboda asali ai annabin Allah Yaqub ba dan Annabi Ishaq ba? Ishaq dan waye? To daga nan ake cewa yi addinin Ibrahimi. Yace mun ji zuwa ga wannan jallin, kila za mu ya daga muku kafa. Na biyu, Annabi Isa dan Maryam, Allah ya kara mai aminci, shi ma da ƙasa Annabi Ibrahim ne. So kenan karantarsa Ibrahimiyya ce. Ballantana Annabi Muhammad, millatu abikum huwa sammakumul khalas. To wai daga wannan mahangan ne wai suke kiran wai tafiyar the Abrahamic faith. To shi wannan marubuci ya ce a'a, kun yi kuskure, saboda idan kuna nufin wai ku ja hankalin duniya, ai da Kiristoci da Musulmi da kaza duk ɗaya ne, saboda ga ita tun yanzu suka raba hanya tun yaushe. Ya ce aƙidar Musulmi ba irin tasu bace ce, ta Kirista daban ne, ta Yahuda ba. Ya kawo misalai da yawa, ya ce da haka kun yi ma tarihi rashin adalci ku kira shi da suna kaza kaza, amma kuna yi ne saboda ku ja hankalin mutane a kaza. Wannan wa shahida shahidun kenan min ahliya, a cikin su abin da ya faɗa kenan. To ai mu a Qur'ani mai Allah ce? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan wa ma kana. Allah ce a'a, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, kaga ya karyata Abrahamic Foundation. Ba Kirista ba ne, ya sake karyatawa. Hanifan musliman, koda sun yi da'awar haka. To amma akwai wannan sunan aka ce to ai duk asalin kuma ɗaya, kuna da ukhuwa Ibrahimiyya, Abrahamic Brotherhood. To da wannan ake turo ma wasu su tallata wannan abun, tunda akwai kuɗi ciki, akwai haɗuwa misali. Kuma da wahala mutum ya tafi a wannan, wallahi bai zama munafiki ba, saboda dole ne nasi ka kauce ma nasi. Domin daga cikin bayanin suka ce daga cikin manufar interfaith dialogue a yau, a zo a tattauna matsalar rayuwa kawai, a daina tashi hankali, a zauna lafiya. Kaga manufa ce mai kyau a zahiri. Sai ɗaya yake cewa you cannot missionize, you cannot mission, ba dama ka karantar da addinin ka a wurin. Kenan inda za ka ja aya da ce ainihin inna ladhina kafaru na likita ce a da Allah malaka kafaru, a ɗan kewaye ta. A to ai manufar kenan.
Sai mutum ya zama na ƙware-ƙware munafiki kafin ya zama to gangamin munafiki. To akan me? Lakum dinukum. Wa ya gaya maka cikin lakum dinukum ba zama lafiya? Shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da stages guda uku. Idan ka koma al'ahadul makki, zaman Makka, ai ce aka kufu aidikum, kar ku yaƙi. A wannan lokacin zama aka yi lafiya, kafirai su ci karinsu ba babbaka, aka ce maka kaka yaƙi. Amma an yi jihadi. Jihadi ba shi ba ne yaƙi. Jihadi yana da faɗi sama da yaƙi. Ƙoƙarin rayuwa da addini jihadi ne. Ka haramta ma kanka cikin haram jihadi ne. Daga baya da aka koma Madina fa, ba akwai Yahudawa a Madina ba? Aka zauna a Madina zama lafiya, sai da Yahudu suka fara cin amana tukun. Sannan aka rubuta musu aljala, aka kore su, banishment. To haka wa zai gaya mana wai maganar zama lafiya? Kanon nan tamu, Kano, Kano yau, kaso mai tsoka na kasuwanci a Kano yana hannun waɗanda suke ba mu ba ne. Mun taɓa damuwa? Je ka Sabon Gari. Irin mu ba su ba mu wannan dama a nasu ƙasar ba. So ku je ku gaya musu interfaith su can, ku je ku gaya musu. Mun buɗe musu ƙofa, har ma mun zama sakar karo a wasu wuraren. Ai ka san 'yan ƙasa ne, ƙasa ɗaya. Kai ba su amince ƙasa ɗayan ba ne a nasu yankin. Ba za su baka shago ba. Sam har yau ɗin nan kuwa. So wani magana interfaith kuke misali? Lakum dinukum waliya din. Addininmu ya karanta da za ka yi ma kowa ya adalci. Kar ka zalunci kowa. Har ma an ce in ɗan abokinka kafiri ne yana bacci, haramun ne ka sa Ƙur'ani ka hana shi bacci. To me kuke nema kuma game da wannan? Na'am? Kama kai mai ziyara asibiti ka ce, "Yaya jikinka wane?" Annabi ya ziyarci wani yaro Bayahude yana kwance. Ya ce, "Ya ka samu jikinka?" Annabi ya ce, "Ka musulunta." Yaron sai kalli uban shi. Uban sai ce, "Ati Abul Qasim." Kai ka amsa kiran baban Qasim. Yaron ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Ya mutu, Annabi ya ce, "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar." Ina gode ma Allah da ya ƙwace shi daga shiga wuta. Mu za ga mana wani suna interfaith? Da wani turanci busasshe? Tuntuni muke da thakafa irin tawa misali? Shi yasa duk lokacin da aka gayyace mu, mu mukan je. Lokacin da EFCC fiye da shekara 10 suka gayyace ni a Abuja wataran, da ni da marigayi Dr. Lateef Adegbite da shugaban CAN na Najeriya a lokacin, Onayinka. Na tafi, suka ce wani shiri ne mai suna Fix Nigeria Initiative. A nan Nicon Luxury muka zauna. Mai musulunci zai ce? Kaga ai shugaban CAN ne, ni kuma musulmi ne. Kenan kaga akwai interfaith sitting, amma a wace irin ma'ana? Da ya tashi bayani, shi shugaban church a lokacin, bayani zai akan misali corruption addinin shi, ko ya rasa dalilin sai ce, "Dan uwana daga musulunci, wannan malamin kila ya ƙara muku haske." Ina ruwanka da ni? Faɗi abin da kake da shi, lakum dinukum waliya din. Na zan wakilci nawa ne. Akwai wannan. Irin wannan ba za ka hana mu yi ba. Duk shekara NUT sukan shirya program a headquarters a Lugbe a Abuja, kuma sukan gayyace ni da fastocinsu. Malam, taro ake yi, akwai teachers Kiristoci, akwai musulmi, sukan yi abin da suke kira wai solemn year. Ka taɓa raka na ji. Me ke faruwa ne? Sukan ce malam sai a zo su gayyaci fastocin su dinga ihu suna kaza kaza. Mu rasa malami da zai bayyana bayani nagartacce game da musulunci. Ba wai don na iya ba, ba wai na isa ba, ba ni ma da iyawa. Da ni da wani ɗan uwa, Dr. Khalil Aliyu na GNI, suke gayyata mu duk shekara. Mu je mu baje kolin ga abin da musulunci ya ce, mu yadda saƙon addinin, kawai kama gaban shi. A zama irin wannan ba za ka kore wannan ba. Amma a zo maka da wani ainihin wani shiri da wani ƙunshi da aka turo daga can waje da ke da ajanda wanda kun ji manufar, na gaya muku a mission ɗinsu. Duk abin da ka koma kan mission ɗinsu, manufarsu addinai su haɗu, su kalli duniya yadda take, Da kuma jagororin duniya din, to su narke su tafi kan abin da ake nufi kenan. Amma a fili ba za gaya maka ba, ka riƙe addininka. Amma yau da gobe da har a halatta maka abin da kira interfaith marriages, aure tsakanin addinai daban-daban. To shikenan, tafiya ta tafiya, sai suka takaita abin akan me? Wato interfaith trialogue. Menene trialogue? Ba fa dialogue ba, trialogue. Kun san tri uku, mono ɗaya, di biyu, tri uku. Ma'ana addinai guda uku: Musulunci, Kiristanci, Yahudu. Shine trialogue, shine ma'ana al'adiyanul Ibrahimiyya. Sai suka ce, ah, to ai in haka ne kuwa, ya za ku yi da addinin India, Hinduism? Ya za ku yi da addinin Buddhism, addinin Buddha, masu ɗaura mayafin nan ja? Jagoran shine Dalai Lama a yau misali. Sai suka ce to a daina cewa inter, a dinga ce interreligious. Kaga abun ya canza dan a shigo da waɗancan. To kaga musulmi da can da kai musulmi da Yahudawa da Kirista kake, yanzu ka koma zuwa ga mai bauta ma ainihin saniya, shi ma abokin zaman ka ne kuma kenan. A to addinin Indiyanci mai ake bautawa? Saniya. Har Mahatma Gandhi yana cewa shi fa saniya ta fiye masa uwarsa alfanu, domin saniya kullum tana ba shi nono, uwar shi kuwa nono shekara 2 ta ba shi kawai. Ba gane ba ne? Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Shekara 2 ta yaye ne saniya ko kullum zan samu nonon sha. To daga nan sai suka tashi daga inter, suka koma inter-religious. To kaga abu ya faɗi kenan, ya faɗaɗa. Da kawai Abrahamic yaudara ko ya kuma interfaith trialogue, yanzu kuma me inter-religious dialogue. Dan ka shigo da misali addinin shamanism, Zoroastrianism, Mekadoism, Judaism, Christianity, ga sunan da yawa da masu bautan wuta. Sai suka fahimci, ah, to ai akwai wanda kwata-kwata ba ruwansu da addini. Ana gaya muku misali suwa atheist, ana kiransu Allah diniyun. Hum yunkiruna wujud Allah rabbil alamin itlaqan, suka ce Allah ghairu mawjud. Astaghfirullah, astaghfirullah. Har ɗayan su ma ya ce God is dead, obituary. Ai tuntuni ma in yana to ya mutu yanzu, yayi shekaru da yawa ai. Astaghfirullah. Wallahi ba dan ilimi ba ne, dan ka ƙara gane sharrin masharranta da ba mun faɗa ba. Sai dai latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna liyahlika man halaka an bayyana. Ya mai shikenan. Sai suka ce to shikenan, a sake faɗaɗawa a shigo da su suma. Shine suka ce a dinga cewa interbelief. Ai kun gane hikimar, tunda ai belief din shine ai shi ne bai da Allah ba, amma yana da belief, yana da imani duniyan nan ba ta da ubangiji, ba wani magana Allah. Shi ma come on brother, come on, come on, come on, dan uwa ne, zuwa tafi da kai, anta minna. Kai musulmi ka amince da haka? Kuma sai ka lalace ka shigo da shi tukun a zauna lafiya wai? Kuma yaya za ka yi da faɗin Allah walan tarda ankal yahudu walan nasara, can cikin Bakara da 20, ya za ka yi da ita? Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wa ya faɗi wannan? Sai da Allah ya ce lan annafyu al-mu'akkad, amma ba zan ce al-mu'abbad ba, ba su taɓa amincewa da kai ba. To wace dabara kake da ita? A mu zauna tare da musulmi da kirista, a je a dasa bishiya tare, planting the tree, a je a kai ziyara tare asibiti. Wai ba shi ne abin da ake. Musulunci ya la'anci kirista a ƙur'ani misali, kar ka karanta wannan. A bayan ma Allah la'anci musulmi, kar ka karanta wannan, shi addinin shi misali.
Allah ce wal kafiruna hum zalimun, kafirun azalmai. A'a, irin wannan yana so su zuciyarsu. Kenan sai mutum ya yi munafinci. To wai akan me wai? Wa nake so na farantawa? Waye yi ne? Wa ke da numfashi na? Kallo na waye? Daga ido, so safarce, tafiya, ci, sha, kwanciya, mutuwa, rayuwa, duk na waye? To ashe bata lokacin ina faranta maka. Kuma Allah ce ba zai yiwu ka faranta musu ba sai ka bi addininsu. To kenan ashe gangara zuwa garami ne. Duk wata hikimar ka a zauna ne lafiya za a zo, kuma za ka iske irin waɗannan idan arnan suka samu lafiya sai su dinga kai musu ziyara. Ka ga masu cin mutuncin musulunci a ƙasar nan, fitattun kafare masu yaƙar addini, sai su kai ma waɗannan da sunan malanta wai sun kai musu ziyara. A to kenan ka koma zuwa ga abin da suke buƙata. To al'umma kuma ta riga ta gane, tun jama'a ta yi karatu, kana sauka daga hanya jama'a za ta gane. Allah kar ka samu bar dahir. Wa iyyakum. Da haka ku bi maganar daki daki. Sai aka ce to ya kamata a dinga ce ne inter me? Interbelief. Can sai aka samu suka ce a dai ce interpath. Path hanya, hanyarsa daban, hanyarsa daban. To amma inter a haɗu. Bayan kuma Allah ce lakum dinukum waliya din, kai ka ce a inter a haɗu a tafi tare. Abinda zai haɗa kawai a samu zama lafiya. Shi kuma ya ce Allah babu Allah ma gaba ɗaya. Ya nemi rashin zama lafiya, kuma ka ce a zauna lafiya da shi. Ta ina za a zauna? In tambaye ku, mafi haɗarin abu a musulunci, mafi girman zunubi menene? Allah ya ce ba zai yi gafara ba ga wanda ya mutu yana shirka. Ba ka Allah ya faɗa ba? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad iftara ithman azima. An-Nisa aya 48. Haka irinta aya 116. Haka cikin Ma'ida aya 72. To sai ka ce duk babu komai a tafi. Na ɗauka ko ɗan gida ne musulmi, musulunci in ya zo da shirka sai an masa faɗa. A ƙeda da shi, a ƙaurace mai, saboda ana son shi ne ka koma kan hanyar. To su wanda kake ganin kana su, suna ganin sun fi ka thakafa, sun fi ka kuɗi, suna da iyayen gida a waje, suna da ainihin media, suna da komai. Abinda kuke buƙata, money is not your problem. Domin ku ba ta wannan muke nufi ba. Da yake lokacin rufewa ne, kila wannan ya isa ya haskaka hanya ga duk mai neman gaskiya. Saboda akwai interfaith dialogue. Magabata sun yi, Ibn Taymiyyah yayi, Ibn al-Qayyim, ka karanta baitocin Ibn al-Qayyim, ya ce a ubadal masihi lana su'alun nuridu jawabahu mimman wa'ahu, idha mata al-ilahu bi sun'i qaumin amatuhu fama hadha al-ilahu wa hal radiya alladhi fa'aluhu fihi fabushrahum idha nalu ridahu wa hal sakhita alladhi fa'aluhu fihi faqawwatuhum idhan aw had quwahu. Yace ya ku masu bautan Almasihu, muna da tambaya, muna buƙatar amsa ga wanda zai iya, ba kowane jigari-jigari ba. Sai ce inda gaske ne Allahn da ake bauta mai an kashe shi, sai ce anya sun kashe shi, to wani irin Allah ne wannan kuwa? Ɗaya kenan. Sai ce shin Annabi Isan ya yadda da aika-aikan da aka yi na kashe shi? In ya yadda, to wallahi muna taya su murna, sun yi sa'a, domin Allah ya yadda da abin da suke. Idan ko ya yi fishi, sun fi ƙarfin shi ne, to wani irin Allah ne? Ashe ƙarfinsu ya danna ƙarfin shi. Sai ce an taɓa samun lokacin da samaniya ta wanzu ba ta da Allah abin bauta, tunda an kashe Allah ɗin yana ƙasa an kashe shi, duniya ba ta da ubangiji? Haka ya jiro tambayoyi. To wannan shine inter faith dialogue wanda ke nuna ɗaukakan musulunci. Karka ce da ni a wannan aji wannan gefe, ba a wannan muke nema a wannan zaman ba. Shine ba abin da suke tallata wa mutane, tamyi'i nuna addini. Kuma ka nemi hujja wanda zai gamsar da kai a ka rasa, sai kame kame. To mu ji tsoron Allah. Ba addini ke da wayewa irin musulunci. Ai ganin musulunci ya ƙi yadda ya narke ne, sai a shigo ta nan, a fito ta nan, a turo program a gidajen talabijin, a tsara wannan, A ɓata ma yara lokaci ta hanyar wata vet Niger, ta hanyar ƙwallo, amma sa gasar ƙwallo a watan Ramadan. Wani lokaci ma daidai lokacin sallah ba a yi ba ne? To, to, to. Daidai lokacin sallah a shigo can a fito da sauransu. Saboda an san akwai masu rauni cikinmu za su bi su. Daga nan kuma akwai irin wancan. A fito a ce a 'yancin mata, 'yancin addini, a zauna wani kundiyoshi sai dawo za a kafa doka kowa sai ya bi a duniya. To kuma isa? Da addininmu, da thakafarmu, ghair mumkin. Amma cikin hikima za mu bi komai ya tafi daidai. Cikin hikima, mecece hikimar? Wani ga yanda Allah ya ce, ga yanda Annabi ya ce. Kai mai cewa kuma da Allah kar a yi zafi, a kai ne kai zafin kana son abin shedan. Ga dokar Ubangiji, in kana son ka ci moriya ka ce abin da kuka faɗan nan ba dalili ba ne, ga hujja da gyara da gudu sai mu karɓa. Amma ka kasa gamsar da abin da na dalili, sannan ka ce an yi zafi, eh kai ma zafin ne ya koro ka ai, kana son abi wani saboda ka yi zafi a bishiya ba shi kenan ba. To wannan a takaicen takaicewa lakca ce da ya kamata fi haka faɗi. Wannan shine abin da ake ce da shi interfaith da manufar shi, sannan kuma sai interfaith marriages. Daga nan kuma za ka ga jalin za ce a dinga ma'aure tsakanin addini. Kwarai, don suna wannan tambayar, suna ganin in dai ana son a ce a zama ɗaya, to babbar hanyar zama ɗaya ta hanyar aure ne. Kuma manufar akwai abin da suke kira wai unipolar global religious one, a samar da addini ƙwaya ɗaya kawai na duniya. Manufar ne an kama hanya yi. Masu jagoranci kuma kusan su wane ne misali? Da ƙur'ani da musulunci ba Allah ba ne abin shi, da tuntuna an gama da shi. To daɗinta daga Allah ne, ya fi ƙarfinka, duk ka ƙare yana nan. Shi yasa riƙe addininka da izza, kuma kar ka zama dogmatic, ka yi ilimi, ka buɗe, a yi debate, a tattauna da kai. Mun sha tattaunawa da abokanai na da yawa kiristoci, kuma mu fahimci juna tun ma kafin a ce wani interfaith ta komaji a Najeriya fiye da shekaru kusan 30 da abu. Mun yi. Na tauna da wani pasto a garin Ikwere Ice a tsohon Rivers, na ce da shi pasto, gidan shi na je, kuma ya sauke ni muka tattauna. What's wrong? Amma na je masa da izzar musulunci ne. Na ce yanzu kai pastor, na ce pastor, you are more like George Bush than Jesus Christ. Na ce kai kafi kama da George Bush. Ina masa raha. Na ce ba kai kama da Annabi Isa ba. Na ce Isa kuna zana hoton shi da dogon riga. Na ce look at me. Da doguwa ne, kai ku kasa coat. Na ce Annabi Isa kuna zana shi da gemu. Na ce ina da gemu. Na ce yi unko, kai kuma fa ba ka da gemu. Saboda haka in Annabi Isa ya zo yau zai fi fahimta ta ni na shi ba kai ba. Na ce kuma kuna zana hoton na Maryam da hijabi, amma 'yan matanku suna yawo tsirara. Maryam in ta za ta fi fahimtar matan musulmi su ne nata. Da irin wannan misalin, a Bible ɗinka an ce a yanke hannun ɓarawo a cikin the Book of Matthew. An ce cin alade haramun.